Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin da kan zo muku daga wannan tasha ta White Blood TV. Wanda kamar ko da yaushe a wannan rana ma muna tare da 'yar uwa abokiyar aiki, wato
Halimatu Sadiya.
To Malama Halima, a yau gashi Allah ya nufa mun shigo cikin wannan zaure na shirin Labarina, wanda muke kawo labaran da masu kallon mu suke aiko mana da shi akan labarukan da ya faru da su a rayuwa, wanda kuma a koda yaushe muna maraba da masu aiko mana da labaransu ta kan hanyar lambar nan da muka saba faɗa a koda yaushe, na wanda ina ganin ya kamata a ce kin karanto musu lambar nan.
To masu kallon mu, ga namban da za ku iya samun mu: 09028244111.
09028244111. Wannan lambar ita ce wacce za ku aiko mana da labaranku domin karantawa, masu kallon mu kuma su ba ku shawara. Har ma za ku iya ba mu shawara duka dai ta kan hanyar wannan lamba, ko?
Ai ko dai haka ne.
Halima, ina ganin kafin mu nausa ga karanto saƙonni, ya kamata a ce mun ƙara tunasar da masu kallon mu akan labarin da muka bayar a baya. Da haka ina ganin ke ce aula da ki bamu.
Labarin da muka yi a wancan makon labari ne akan Idris da Samila wanda suke soyayya. To daga baya sai suka ce to bari su je su duba genotype ɗinsu a asibiti don su ga cewa ko za su iya aure ko ba za su iya aure ba. Ƙarshe suka gano cewa suna ɗauke da jinin AS da AS. To za su iya aure ko ba su iya aure ba?
Wannan shine tambayar da suke yi wa Wanda kuma a yanzu ma muna ɗauke da saƙonnin da su suka aiko mana, kuma wanda insha Allah za mu karanta su ba tare da jimawa ba.
masu kallon mu.
Wanda kuma bayan haka muna sa ran ma akwai taɓin alli da muka yi da likita ko, wanda insha Allah shi ma zai ba mu tashi shawarar da ma mahangar ita kanta lafiyar su idan bayan sun yi aure da kuma yaran su gabaki ɗaya.
Tunda dai likita zai faɗa, ya kamata su haƙura su ma.
To amma dai sai mun ji daga bakin likitan, ko kuwa?
Gaskiya dai ya kamata.
To ina ganin kina da saƙo a ɓangaren ki, ko?
Eh to.
Ya kamata ki fara dubo mana, ki karanto mana mu ji daga ina suka zo.
Umar A. Bako ya yi dariya ya ce a gaskiya na observation ɗin kawai a yi auren sai a dinga addu'a Allah ya kare.
To Umar A. Bako, ka ba da shawara mai kyau. Komai dama Ubangiji shi ke karewa. Amma dai ina ganin ai ya kamata a ce komai, tunda Ubangiji ma ya ce kafin na halicci cuta sai da na yi maganinta.
Kuma sai da ya ce ka tashi in taimake.
To don haka mafita ita ce ya fara zuwa, tunda ya je ya nemi, sun nemi genotype kuma sun san me yake faruwa, to ya fi kamata a ce sun nemi mafitar da ta dace da rayuwarsu, kada su je su jefa kansu ga matsala.
So
Na'am, sai wa kenan?
Maryam Ali Manzo ita kuma ta ce haƙuri shi ya fiye musu alkhairi.
Gaskiya ne a Maryam Ali Manzo, haƙuri shine mafi alkhairi a tare da su. Kawai su yi haƙuri, su fatan Allah ya canja musu da mafi alkhairi, ko kuwa?
Wallahi haka ne.
Tunda ita rayuwa dama ai abin da yake naka shine yake zama naka, abin da yake ba naka ba ba zai taɓa zama.
Shi ba, haka ne.
Na'am. Ni ma ina ganin a ɓangare na kamar akwai saƙo.
To sai ka karanto mana mu ji.
Daga ɓangare na kamar akwai saƙo na wata baiwar Allah da ta aiko mana, inda take cewa kawai su haƙura da juna ya fi su yi auren muhimmanci. Idan suka yi haƙuri suka rabu, to Allah zai mayar musu da canji mafi alkhairi. Idan ba haka ba, jakar tsaba za su rataya wa kansu. Wannan saƙon Zainab Muhammad ne. Ya kika ji saƙon nata?
To kusan mutane biyu yanzu dai sun ba da su haƙuri. To ni kuma a gani na abin da haƙuri bai baka ba, to ai rashin sa ba zai baka ba.
Wannan haka yake gaskiya.
To tunda mutane yanzu sun ce ku yi haƙuri, to ni ma a gani na haƙurin ya kamata su yi.
To Malam Idris, ka ji dai mutane suna ta tafiya, har ma da Halima ta dage akan cewa wai ka yi haƙuri.
Da fatan dai kana kallon mu.
To akwai wani saƙo ma inda nake ganin sa tana cewa Allah sarki, a shawara ta ku haƙura da juna. Allah ya zaɓa muku abin da ya fi alkhairi. Wannan saƙon Maman Beautiful ne.
Allah sarki. Wataran soyayya ba lalle za ku iya soyayya mutum daga baya ma ba aure za ku yi ba.
Na'am.
To hakan na faruwa, kaddarar su ce ta zuwa haka, to kawai ya kamata su yi accepting ɗin shi haka.
To ki duba daga gare ki ko da saƙo?
Eh to ga wani sako daga Dr. Sufi TV.
Na'am.
Inda yake cewa a shawarata Shine kawai su haɗa baki da likita ya canza musu result ɗin tunda suna son junansu.
To, Dr. Sufi, ka kawo shawara.
Kana ganin sunansa ma, sunansa Dr. Sufi.
To ko likita ne ne?
Ko kuma ya taɓa aikatawa.
To, Malam Dakta, Dr. Sufi kake ko dakta? To gaskiya dai ina ganin ya kamata kai duba da saƙon da ka aiko. Kada likitocin gaskiyan su jiyo ka.
Wallahi.
Dan ka suka ma sammaci. Amma magana ta domin Allah, ai baka ce su je su canja result ba. In suka yi haka kuma, ƙarshe dai kila kai ne zaka ɗau ɗawainiyar yaran nasu bayan sun haifa.
Wallahi wata ran ba su ba ne a ciki, ba iyayen ba ne a ciki, yaran.
To kin gani abin da ake tsoro kenan.
Shine matsala.
Sai wani saƙo kenan kike da?
Eh, sako daga Aunty Baby inda take cewa yau kuma ina 'yar tsohuwar.
To, Aunty Baby, yar tsohuwa ta yi nisa, don haka sai ki yi sauri ki kawo, me ake cewa, kike ta kawo sautinta. Don already tsohuwa ta tafi ƙauye saro kalba.
Allah sarki.
Don haka sai ki sauri ki kawo, in ta dawo ba ta sai da ɗaiɗai sai sari.
To Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin. A nan ma ni ma ina da saƙo inda saƙon yake cewa idan ƙauna ce ta tsakani da Allah za su iya yin aure. Amma idan soyayya ce, gwara ma su haƙura kawai. Saƙon Nabilisi Abubakar Ƙofar Na Isa.
Su haƙura.
Kenan kina nufin ke ma kin yarda cewa iya soyayya ce a tsakaninsu?
A'a, na san suna so su auri kansu, to abinda sun riga sun ga cewa sun ga dalilin da zai sa ba za su yi auren ba, to kawai su aje soyayya a gefe, kowa ya yi tafiyarsa.
Kin ga shi Dr. Nabilisi abin da yake nufi, shi yana nufin idan ƙauna ce a tsakaninsu ta su yi aure. Kin ga ƙauna, Hausa na iya fassara ta da cewa abin da duk ya faru da kai, walau mai daɗi ko mara daɗi, ba za mu rabu da kai ba. Idan kuma soyayya ce, suna ganin cewa abu wanda ya shafi mara daɗi ko ya yake za su iya rabuwa da juna. To ina ganin shine abin da yake nufi. To Dr. Nabilisi, ga saƙonka nan mun karanta, kuma Idris da Samira in suna kusa insha Allahu za su je kuma za su ɗau shawarar da suke tare da ita.
Allah ya sa.
Ban sani ba da
Sako daga Aisha Suleiman Ahmad. Ita ma haƙuri take basu, inda ta ce su haƙura kawai. Allah ya nufa ba za su yi aure ba.
To Aisha Suleiman, yau dai na ga duk saƙon nasu duk 'yan haƙuri ne.
Haƙuri ne.
Su haƙura da juna, su haƙura da juna. To Allah ya sa dai 'yan uwa suna jin mu kuma za su ɗau shawarar da ta dace da rayuwarsu.
Insha Allah.
Halima, ina ganin saƙonni nan ni dai ba ni da su, sai dai ina jin akwai saƙonnin masu fatan alkhairi irin su Maryam Muhammad da kuma Shamsiya Basiru Kunya da kuma sauransu. Ina ganin kawai gwada saƙonnin mu dakata da su tunda ban sani ba ga yanayin lokaci yana ta tunkarar mu.
Gaskiya kan.
Tunda haka ne, kin ga ya kamata a ce dama mun yi taɓin alli da likita, kuma ya ba da shawara sosai da ma mahanga da yadda take a fannin lafiya. Da haka ina ganin bari mu koma gare shi domin mu saurari abin da zai ci.
To idan aka ce hemoglobin genotype, ana nufin kalar jini, wato irin jinin da mutane suke da su, kuma suna gado su ne daga wurin mahaifansu, mahaifiya da mahaifi. Kuma kusan kala biyar ne: akwai AA, akwai AS, akwai SS, akwai SC, akwai kuma AC. AA shine wanda yake lafiyayyen jini, ma'ana mutum ya gado lafiyayyen jini daga gurin mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa. Sannan SS ana nufin jinin da yake tauyayye, ma'ana sikila kenan. Shine wanda ake kira da Hausa amosanin jini, wanda su wa'annan suna shiga matsanancin hali in suka lokacin rayuwarsu. Sannan akwai AS, wanda AS shi kuma jininsa ya gado lafiyayye da kuma wanda yake tauyayye. A jikinsa haka ba zai nuna cewa sikila ba ne ba, amma kuma yana da gadon sikila ɗin. Sannan akwai AC ɗin da SC, su kuma waɗannan ba su da yawa ne a cikin al'umma. Sai therefore sai aka fi mai da hankali akan wa'ancan guda uku. So idan mutum zai nemi abokin zama ko abokiyar zama, idan aka yi gwaji aka ga cewa shi AS ne, to sai ya kasance wanda zai samu abokin zaman ko abokiyar zama kar ta zama AS ɗin ko kar ya zama AS ɗin. Domin idan aka yi haka zai kasance A cikin 'ya'yan da za su haifa guda huɗu, za su gada wa guda ɗaya ya zanto yana da wannan sikila ɗin. So idan kuma aka yi gwajin aka ga shi AA ne, wai SS ne, sikila ne shi, to sai ya tabbata ya auri mai AA kenan zai aura shi, wato lafiyayye. To a wannan yanayi kuma ba za a samu ɗa wanda za a gada masa wannan sikila ɗin ba, saboda akwai ɗaya daga cikin abokin zaman shi lafiyayyen jini gare shi. Sai dai 'ya'yan gabaki ɗayansu za su kasance masu gadon ita sikila ɗin ne. Amma ala ayyi halin dai an rage hanya ta yadda wasu daga cikin 'ya'yan gabaki ɗaya ba za a sami mai sikila ba. Sai dai nan gaba su kuma idan sun tashi za su nemi su ma abokin zama, to su tabbata sun sami wanda yake AA. To a nan kaga ba za a wa wanda zai wanda su ma 'ya'yan nasu ba za su zama suna da sikila ba. Kuma idan aka ci gaba da yin gwaji ana haƙuri, kuma idan an yi gwajin ana abin da ya kamata, to nan gaba za a nemi ma ita wannan cuta ta sikila a rasa ta gaba ɗaya.
To Halima, kin ji bayanin likita. Likita dai ya yi jawabi iya jawabi, kuma maganar da ya yi a kai ya kin ga yadda ya yi irin bayani haka akan jini ɓangare Ya yi ɓangare da dama na jina ne da ya faɗa AS da SS da Y, da yanda ya wawware ɓangaren da ya kamata su yi aure da wanda kuma bai kamata su yi aure ba.
Wallahi, kuma likita ya fi mu sanin komai. Wanda bai kamata su yi aure.
To ina ganin cewa likita da ya riga ya fitar da mu. Don a yanzu ina ganin Idris da Samira sun riga sun ga shawarar da likita ya bayar, don haka mafitarsu kawai ga shawarar likita ne ko?
Ya rage Su yi haƙuri.
To,
Su karɓi shawara kuma su yi haƙuri.
To Allah ya sa mu dace. Hajiya Samira, da ke da angonki, ba ango ne ba ko? Ango ne mai zuwa ko? To, angon da suke ƙoƙarin rabuwa da juna.
Ango dai mai Ɓamɓarewa ba.
Alhaji wannan Idris. So fatan mu dai Allah ya sa da ku da alkhairin da ke cikin dukkanin abin da kuka sa gaba. Shawara kuma ga ta nan mun riga mun aiko, dama Bahaushe ya ce shawara ta rage da mai shiga rijiya. To Halima, kin ga saboda yanayin lokaci, ina ganin akwai abin da zaki ɗora ko kuwa kawai mu tafi wani abun namu daban?
To, yanzu dai ya kamata mu shiga labarinmu na yau.
To ko yau ke zan bawa ki karanta labarin ne?
A'a, ka karanta dai.
To.
Ya fi daɗin sauraro daga bakin.
Kin wullo min kayana kenan. To ai shi kenan, masu kallon mu, ga labarin kamar haka. Ma'aikatan wannan gida, ina muku fatan alkhairi. Sunana Fatima, amma an fi kirana da Nana. Na kasance muna soyayya ne da saurayi na tsawon shekara 2. Tun kafin ya zo gidanmu muke kiran waya da kuma chatin tsakaninmu. Ƙarshe dai na dage masa sai ya zo gidanmu ya gaisa da magabatana. Ƙarshe dai ya yi hakan, ya nemi da a bashi shekara 2 kafin da zai kawo kuɗina, kana a sa mana rana. Hakan kuwa aka yi, amma sai dai na lura kamar har yau bai gama shiryawa da aurena ba. Domin a shekarun da aka bashi muna dab da cinyewa, 'yan watanni kaɗai suka rage mana. Gashi kuma family na wajen mutum biyu sun fito suna son a ba su dama su turo da magabatansu. Shi kuma kullum sai aukin cewa ya fita aiki, amma har yau ni ban ce ga abin da ya ajiye ba na shirin aurena. Jiya da raina ya ɓaci na tambaye shi ya magana turo kuɗin aurena, sai yake ta bani labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle makama. Amma don sonsa ina sonsa, amma me ya shawarar ku 'yan uwa? Na gode.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga jin labari. Eh, wannan labarin da abun mamaki yake. To fa.
Kin ji yadda labari ya kasance.
Lalle kam.
Labarin na ne yake ko?
Wai dan ina son sa. Ban gane ba, kina son sa.
To ita kin ga ai tana son shi. Kin ga ke ma kila idan a ce ke ce ya faru da ke, in kina son mutum ai ba za ki so.
Ba zan iya ba.
Me yasa?
Wannan ya nuna cewa mutumin nan bashi da zuciyar nema.
A'a.
Kana so ka aure ni.
Ya fa ce kullum yana fita.
Kana fita, to me kake yi? Yawo kan titi yake yi to definitely.
Yawon kan titi kamar ya kenan?
To mutum dai da yake fita yana nema, to da yanzu ya kamata ya aje wani abu ko?
To amma kina ganin iyaye za su yarda da cewa su karɓi wannan shekara 2n A tare da shi na ba da uzuri ba su san cewa yana da sana'a ba?
To, a gaskiya dai wannan babban magana ne.
Kin san bayan da za a ce iyaye, in dai iyaye wanda suke son su nema wa 'yarsu gurin zama nagari na hankali wanda zai baya wa 'yarsu farin ciki, a ce ba su bincike a kansa ba.
Gaskiya dai.
Duk da dai ba a bashi ba. Ko?
Kuma ni abun ma mamaki da ta ce wai a familin ta mutane biyu sun fito mata, kuma irin saboda tsabar tana son saurayin nata ne kila bata ba su lokaci ba. To.
To ai kin ga a labarin ta ce ai ba su cinye lokacin da iyayensu suka ba su ba. Bai fi 'yan watanni ba.
To sun kusa cinyewa to. Okay, sauran watanni?
Bai fi 'yan watanni ba.
To Allah ya bada sa'a. Maybe kan shekara bin ya zo zai samu abu ne. Amma ni dai a shawara ta gaskiya wannan bai yi ba.
Bai yi ba, yayi ya kenan?
Kai ya je ya nemi abun yi tunda har yanzu bai fara ajiya ba, yaushe zai ajiye?
Ita kuma kina nufin ta rabu da shi duk da son da take mai?
Ni dai a gaskiya na yanzu in ni ce dai a cikin wannan gaskiya rabuwa zan yi da kai duk sanda nake ma. Saboda aure ne fa. Kana so ka aure ni baka shirya ba kuma lokaci na ja.
To yanzu saboda yanayin lokaci, wanda shawara za ki ba su? Ko na ce za ki ba ta ita Nana tunda ita ta aiko da labarin.
Ni dai Hajiya Nana. In ke da kanki kin san in mutumin nan zai aure ki ya shirya aure ko bai shirya ba.
Na'am.
Kina ganin alaman mutum inda gaske yake yana so ya aure ki. To tunda kin fara ganin cewa yana nuna bai shirya ba, bai shirya ba, kullum yana fita, ke ma da kanki ki aje shi gefe ki nemi wani.
Ta ajiye shi gefe.
Ta aje shi gefe ta nemi wani.
Shekarar su 4 ba.
A'a.
Ba 'yan kaɗan.
A wurin A'a, in dai ni dai wannan a cire wannan sabon, dan in ni ce gaskiya aje shi gefe zan yi, dan na tabbata yanzu mutanen nan guda biyu da suke cewa suna son ta ɗin nan a familin su ɗin nan, ta ba su fuska.
Sun saba da juna. Ta ba su dama.
Ta ba su dama.
rabu da wayancan.
Ba wai ta rabu da shi ba, ta aje shi gefe, in ya farfado sai ta ci gaba da tafiya da shi.
To ba kya ganin cewa idan ta ba su dama a yanzu bata ci amanarsa ba?
A'a, wannan ba maganar cin amana ba ne, maganar rayuwarta ne a ciki.
To ai watannin da suka bata dai har fa yau fa ba su cika ba.
A to ai ya kusa cika. Zai cika insha Wallahi ina kan bakana, dan ni gaskiya ce rabuwa zan yi da shi.
Ke dai yanzu da har yanzu kina kan bakanki kenan. To Nana, kin ji dai bayanin yar uwa abokiyar aiki Halima, ta dage ta dage ki rabu da shi ki nemi wani ɗan sawalwalin saurayi a cikin danginki.
A'a, ni ban ce ta rabu da shi ba, ni cewa ne ta aje shi gefe.
Au.
In ya farfaɗo sai a ci gaba da tafiyar.
A yanzu ajiye shi za ta yi gefe?
Ta aje shi gefe.
Sai kuma ta fara son wani?
A'a, ni ban ce ta so wani ba, ta dai fara kula wannan, kila ba shi ba ne mijinta ma, ta zauna tana soyayya da shi, kila ma ƙarshe shekara 2 sai ya cika kaga ba su yi auren ba.
To yanzu dai ke dai matsayin ki ta ajiye shi gefe.
Kawai ni ta aje shi gefe.
To ni dai shawara ta Nana, ina ganin shawarar da zan bata, ina ganin na farko dai gaskiya mafi a'ala kai tsaye ta haƙura da shi.
To.
Don shekara 4 ba nan bace.
Ni na ma yi ƙoƙari fa, ni na cewa aje shi gefe, kai kuma cewa kai a rabu da shi.
A'a, wannan aikin gani wannan gaskiya nake faɗa mata.
Kuma za ka ga ana soyayya shekara 1 kuma an yi aure.
Yawa, saboda ai magana da kike ke kin ce ta ajiye shi gefe, kin ga kenan in ta ajiye shi gefe, kin san fa zuciyar masoya ba kowace zuciya ce take iya zama ta tsawon watanni ba tare da wani ba.
Tunda dai tana son shi, in ya farfaɗo a ci gaba da tafiya.
To gaskiya dai ni shawara ta, ke shawara ki kika faɗa, ni kuma shawara ta ita ce ta haƙura da shi. Domin magana domin Allah shekara 4 ba nan bace. Ki duba yadda suka yi ta baba kafin ma ya fara zuwa gidansu.
Gaskiya dai.
Chatin fa suke da kiran waya.
Gaskiya dai. To ni kawai ni
Da ƙyar ta samu ya zo.
Gaskiya dai.
Ko?
Ni dai a tunanina in ita da kanta ta san mutumin nan aurenta zai yi ko ba aurenta zai yi ba, saboda me, sometimes kana ganin alamu.
Eh. To kin san dai ba za mu iya yanke hukunci a kansa ba.
Gaskiya.
Saboda mu ba mu ji ta bakinsa ba. Ba mu san kuma me ya tsare shi ba, wala Allah wani irin karayar arziki ne ya same shi ko wani abu daban.
Kullum fa yana fita kamar ta.
Ito ai fitar yanzu ku a tunaninku ku mata da ku da wani tunani kuke. Ko duk wanda ya fita kullum ne samowa yake ko?
A'a, ba lalle, amma kawai dai.
Ai ita yau da gobe.
Sai Allah.
Yawwa.
To amma shi na shi ba kullum fa magana ɗaya ina ga yake gaya mata. Ko ni ce raina sai ya ɓaci, ban ma san ganin fuskar ka kullum kana gaya min magana ɗaya.
To ina ganin ni fa gimtsa baki na ma zan yi anan. Kada Nana ta ji ta ga haushi na, ta ga baike na kan cewa na ce mata ta rabu da saurayinta, habibinta.
Ni na ce ta aje shi gefe.
To na bar wa masu kallon mu domin su ba da shawara. Ko kuwa ya kika gani, ke dai kin ce ta ajiye shi gefe, don haka ke da Nana ba ruwana.
Ta ajiye shi
To ina ganin idan da abin da zaki ɗora ko wani ɗan Sako da zaki ba su, ki ba su, saboda na ga yanayin lokaci yana hararan mu.
To, ni dai a shawara na, kai ki bi soyayya. Wataran soyayya ba zai baka wannan farin cikin ba. Dan yanzu kuɗi da soyayya ake haɗawa. Wataran in ka yi auren zaka nemi soyayya ma ka rasa.
Sai dai a me?
A'a, sai to soyayya da kuɗi ya fi daɗi. Yau kina so ki ci kaza, in bai baki ba ya zaki? To da matsala.
Ta ina ganin ni dai haƙuri ne dai zaman aure, ko ba kuɗi ba.
A'a, to ni dai a shawara ta soyayya da kuɗi ya fi tafiya.
Ko kuwa ke dai kin fi son cin kaza?
Wallahi na fi son ci kaza, dan yanzu ina buƙatan abu na ce maka ka kawo mun. In ka zo kana mun ya haƙuri haƙuri nan, gaskiya ba zan iya ba.
To kai kaji, in kana kusa kana kallon ta, ka san dai kaji class ɗinta.
A to.
Kaji ne ita ba koko da ƙosai.
Ka zo mun da soyayya da kuɗi. Ka haɗa ku tashi.
Masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da 'yar uwa abokiyar aiki Halima. Ina ganin Halima, sai ki sallama da masu kallon mu.
To, masu kallon mu, sai mun ƙara haɗuwa.
To, masu kallon mu, madadin tashar White Blood TV da take ɗaukan nauyin kawo muku shirin nan, 'yar uwa abokiyar aiki da ta tallafa gurin kammaluwar shirin, wato Halimatu Sadiya. Ni Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari nake muku fatan alkhairi, sai mun sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na gaba.